الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana masu albarka da muka haɗu a wannan safiya ta Litinin 19 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda shine daidai da 10 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya, a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan. Ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jiya, idan ba a manta ba, mun kwana a aya ta 32 kenan ko a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nur. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu ɗora akan aya ta 33, wanda wannan shine zai zamo zama na 11 kenan ko 12, na 12 kenan a cikin wannan wata mai albarka. Kafin nan akwai saƙo na ta'aziyya wanda zan yi amfani da wannan dama in miƙa shi ga ɗaukacin al'umman musulmi baki ɗaya, al'ummar jihar Kano a keɓance, da kuma iyalai na dattijo Alhaji Aminu Ɗantata na rashin mai ɗakin shi wanda aka wayi gari da shi jiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya gafarta wa wannan baiwar Allah, ya yafe mata kurakuranta, ayyukan alkhairi da ta aikata wanda al'umma suke ta ba da shaida a gurinta a kanta daga wurare daban-daban. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya karɓa daga gare ta ya kuma yafe mata kurakuranta. Na malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله، والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا، وآتوهم مما لله الذي آتاكم، ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا، ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Allah ya saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa a cikin wannan sura mai albarka, bayan bayani da ko umarni daga gare shi wanda ya na cewa a aurar, wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da aurar da waɗanda ba su da aure, Daga cikin ‘'ya'yaye ko kuma waɗanda suke bayi ne ko kuyangu da ake riƙe da su. Kuma sannan ya ba da tabbaci na cewa shi ne wanda yake mai azurtawa, domin ya ce in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Falalar Allah mai yalwa ce, kuma Allah maɗaukakin sarki masani ne akan abin da ya ke yana faruwa kuma ya dace ga bayi da ya shar'anta musu na hukunce-hukunce. To bayan wannan aya sai Allah maɗaukakin sarki ya biye bayanta da cewa, ma'ana bayan in an samu dama waɗanda suka yi aure suke da abin da za su nema su kula da iyalansu ko su gudanar da wannan hidima ta aure, to waɗanda ba su samu ba, wal yasta'fifi alladhina la yajiduna nikaha hatta yughniyahumullahu min fadli, waɗanda kuma ba su samu wadatar yin aure ba su kame kansu har Allah ya wadata su daga falalarsa. Wallazina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanuhum fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Waɗanda kuwa suke nemar fansar kansu daga bayinku sai ku ba su damar farsan kansu idan kun san suna da halin iya biya. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa atuhum min malillahi alladhi atakum, kuma ku ba su wani abu daga dukiyar da Allah ya baku. Wala tukrihu fatayatikum ala albigha'i in aradna tahassunan litabtaghu arada alhayati ad-dunya. Kuma kada ku tursasa ko ku tilasta wa kuyangunku ‘yan mata yin zina idan sun nemi kame kansu don su nemi amfanin rayuwar duniya. Wa man yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Lallai a sani cewa wanda duk ya tilasta su, to lalle Allah mai gafara ne, mai jin kan bayan aikatawar da suka yi ne ko tilastawar da aka yi musu ne. Wannan shine dunkulalliyar ma'ana ta wannan aya mai girma da Allah maɗaukakin sarki ya saukar a daidai wannan guri a cikin wannan sura. Umarni ne a gare sa ga waɗanda ba su samu dama ba, waɗanda ba su da hali na ɗaukan hidindimu da nauye-nauye da sukan hau kan wanda ya ɗauki rauni ko ragama ta riƙe mace a matsayin matar aure. Domin aure yana da hidindimu da tun kafin a yi sa ake so masu, kuma idan an shiga aiki ne wanda yake babu rataya sai dai ranar da aka ce babu wannan aure, domin nauyin macen nan kacokan yana a kanka, abin da za ta ci, abin da za ta sha, abin da za ta sanya, sutura, lalurar rayuwa, magani da sauran abubuwa. ‘Ya'yan da za a haifa su ma za su zo duk za su rataya a kan wuyanka. Shi sa tun jiya muka ce abin da malamai suke cewa shine wanda duk bayi da hanya ta nema, wanda bayi da wata hanya da za a ce ga sana'ar wani, to bai kamata ya je ya aure ba, domin zai zamanto kan tafi ne da yanayin yanda zai sauke hakkin da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora masa. Da haka da Allah ya ce wal yasta'fifi alladhina la yajiduna nikaha, waɗanda ba su da dama, ba hali, ba tsayayyar sana'a da za a ce yau ga ta ana da ita za a fita a je a nemo a ci da iyali da ita, to ga umarninsu, wal yasta'fif, su kame kansu. Ma'ana kar su ga cewa dan ba su da dama da za su yi aure ko za su kawo mace su riƙe ta a matsayin matar aure, to shikenan bari su raba layi, su san inda za su sa buƙatar su da take ta ɗabi'a ta ɗan adam. To Allah sai musu umarni da cewa su yi ta'affuf, ma'ana su kame, su kange kansu daga aikata haramun kowane iri ne a wannan babi, in ma dai aikata laifi na zina ko kuma wanda yake waninsa, kamar a ce mace ya zamanto tana neman mace yar uwarta, ko namiji ya zamanto yana neman namiji dan uwansa, ko ma dai menene ta wata hanya wadda take Allah maɗaukakin sarki ya haramta. Da Allah ya ambaci sifofin muminai ya faɗi cewa ga su su masu mi illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Allah ya lissafa sifa ta muminai cewa wallazina hum li furujihim hafizun, masu kare farjinsu ne, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, ga matayensu kadai na aure ko kuma waɗanda suke sadaka a gare su ne kadai suke biyan buƙatar su. Sai Allah ce faman ibtagha wara'a dhalik, wanda duk ya bi wata hanya wadda take koma bayan wannan, to ya aikata abin da Allah madaukakin sarki ya hani da shi. Da haka wani abu da namiji zai riƙa a matsayin dalili ko hanya da zai huce takaicinsa na irin wannan ɓangaren, in dai ba wannan hanyoyi guda biyu ba, to laifi ne Mai girma a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka Allah ya musu umarni da me? Su kame, su yi ƙoƙari su danne zuciyarsu akan abin da yake aikata haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da daga cikin hanyoyi da za a yi riƙo da su domin samun wannan tahaffuf ɗin, kuma ya ƙara fito mana fili da cewa lallai aure sai da istita'a. Man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Duk wanda ya samu dama da zai ɗauki ragama ta kula da mace da ɗaukan ɗawainiyoyinta da hidindimun aure, to ya aure. Sai manzon Allah ya ce wa man lam yastati, duk wanda bai samu dama ba, bayi da halin da zai ɗauka, to ba a ce ya je ya aure a shahada ba, babu abin da zai riƙe mace, bayi da hanyar samun kuɗi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da wani hanya da zai yi ƙoƙarin ya kame, shine ya ce me? Fa alaihi bisawm, to yayi riko da azumi, domin azumi zai zamanto mishi kariya akan irin wannan yanayi da yake ciki. Da haka kamar wannan ga umarni Allah ya yi, wal yasta'fif. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mi daga cikin hanyoyi wanda za su ba da dama ko za su ja ragamar ɗan adam zuwa ga abin da yake na kamewa ɗin, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce zalika liman khashiya al'anata minkum wa an tasbiru khairul lakum. A yi haƙuri, a yi juriya, shine abin da zai zamanto alkhairi ga mutum sama da ya aikata abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi hani da shi cikin abin da yake saɓansa ne, ko kuma a lokacin da ake da bayi. Wasu malaman tafsirin suka ce ana magana ne akan ya kasance idan mutum bai samu daman auren cikakkiyar ya a matsayin mace da zai aura ba, to ya riko da sadaka ya fi alkhairi a gare shi sama da ya aikata abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hani. Da haka وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا. Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa, afwan, hatta yughniyahum Allahu min fadli, har Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da abin da yake na falalarsa ne. Ma'ana arziki a hannun Allah Maɗaukakin Sarki yake, to su yi haƙuri har su samu wannan arziki ɗin da zai zamanto musu dalili, wata madogara da za su yi riƙo da ita gurin riƙon iyalinsu bayan jawo maɗaukakin sarki yake yi wa bayinsa akan dukkanin al'amuran da suke gudanarwa a cikin rayuwa. Al'allama As-Sa'di yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alƙawari ga bayinsa waɗanda suka kame, suka riƙe mutuncinsu, ba su da dama ta yin aure amma suka yi haƙuri, suka juri wannan yanayi, to Allah ya musu alƙawari na cewa min zai azurta su kuma zai sauƙaƙa musu al'amuransu. Domin me? Ya ce hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Da haka Allah ya musu umarni da su yi haƙuri su jira, Allah zai aiko musu da mafita, Allah zai kawo musu yayiwar wannan kunci ko wannan matsi da suka shiga. Kuma wannan a zahirin ayar yake a bayyane, hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Da haka duk wanda ya kame mutuncinsa, ya ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, ya yi riƙo da hanyar Allah cikin abin da Allah ya sunnanta na neman arziki da ɗan adam zai yi bisa tashi da ƙoƙari da zai yi na riƙo da sababin samun neman arzikin, to Allah Maɗaukakin Sarki zai buɗa masa, zai yalwata masa matuƙar ya yi ƙoƙarin ya cika waɗannan abubuwa. Ya kame, ya ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, ya yi wa Allah Maɗaukakin Sarki ɗa'a, kuma ya yi riƙo da sababi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Kai umarni da iyalanka cewa me su yi sallah, ma'ana su ji tsoron Allah, su kiyaye iyakokin Allah, su bi umarnin Allah Maɗaukakin Sarki, su kuma ci gaba da riƙo akan wannan hanya ɗin, to nahnu narzuquk. Malamai suka ce ma'ana kenan dalili a nan gurin za a fahimta a cikin wannan ayar cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana samarwa da bayinsa arziki gwargwadon yadda suka kasance suna bin sa sau da ƙafa cikin abin da ya musu umarni. In an ce arziki, to kar mu ɗauka dukiya kaɗai da kuɗi da ƙyale-ƙyalen duniya da za a tara shine kaɗai arziki. Arzikin Allah Maɗaukakin Sarki mai yawa ne. Muminai Allah ya musu alƙawarin cewa zai rayar da su rayuwa mai daɗi. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kyakkyawan aiki ga bawa mumini shine abin da zai gadar mishi da rayuwa wadda take mai nutsuwa, rayuwa wadda take ta kwanciyar hankali. Don haka ko da aure ko ba aure, idan kai riko da hanyar Allah, kai aiki na ƙwarai, Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya gadan maka da kwanciyar hankali da samun nutsuwa. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da a ce waɗannan ma'abota alƙarya ɗin amanu wattaqaw, sun yi imani kuma sun kiyaye dokokin Allah, to da Allah ya buɗa masu daga ƙofofin albarkatun shi a cikin rayuwarsu da al'amuransu, daga sama da ƙasa duka sai su ga albarkar Allah Maɗaukakin Sarki ta kewaye su. Da haka duka waɗannan ayoyin da ma ire-irensu masu yawa cikin Alƙur'ani suna nuna mana me? Lallai mutum idan yana so ya samu falalar Allah Maɗaukakin Sarki, ya dace daga azurtawa ta Allah Maɗaukakin Sarki a cikin dukkanin fannoni na rayuwa, to ya bi Allah Maɗaukakin Sarki, to sai Allah ya zaunar da shi lafiya, ya gadar mishi da rayuwa wadda take mai nutsuwa. Kuma idan muka yi duba da ayar da muka yi jiya, Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli. Nan kuma ya ce wal yasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Ashe da mai auren da wanda bai da auren duka ina arzikin yake? Yana gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wancan yana da dalili, yana da sila, sai Allah ya alkawarin zai taimake shi akan wannan. Wannan babu dalili, sai Allah ya yi mai alkawarin cewa ya jira Allah ya kawo mafita da falalarsa. Idan ya yi riko da hanyar samun sababin, shi ma sai ya zamanto ya samu. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki shi ne ga baki ɗaya wanda yake mai azurtawa, sai dai da mai ya rage wanda ya riko da sababi, wanda shi ne wajibi kuma shi ne hanya da Allah ya sunnanta ga bayinsa na samun arziki, to sai Allah ya saman mishi da wannan yalwa ko wannan al'amari da yake fata a cikin rayuwarsa. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa wallazina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce waɗanda suke biɗa, suke fata, suke buri, suka nema daga cikin bayinku waɗanda kuka riƙa a matsayin bayi, maza ne ko mata, suke so ku sanya musu wani adadi na kuɗi ko wani abu wanda za su fanshi kansu da shi, ma'ana su tashi daga matsayinsu na bayi su zamanto ‘ya'ya, cikakkun ‘ya'ya, to fakatibuhum. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to ku yi musu wannan mukataba. Mukataba ita ce yarjejeniya da take gudana a tsakanin ubangida da abin da ya mallaka na bayi, bayin nan maza ne ko mata. Sai bawa ya je ya samu ubangidansa a gudanar da yarjejeniya ta cewa ni zan kawo abu kaza ko dukiyar kuɗi adadi kaza zan baka a matsayin na fanshi kaina. Ko ubangidan ya kira bawansa ya ce ka yi ƙoƙari ka nemo adadi kaza ko wani abu da kaza da kaza ka kawo min a matsayin ka fanshi kanka, na ‘yanta ka, ka zamo ɗa. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki sai yake magana ga iyayen gida waɗanda suke riƙar waɗannan bayi da cewa idan wannan bayi sun zo da wannan buƙata ta cewa suna so a ba su damar su fanshi kansu, sai Allah ya ce fakatibuhum in alimtum fihim khaira, to ku ba su dama, ku ba su dama su fanshi kan nan nasu matuƙar kun san cewa a tare da su akwai alkhairi, akwai hanyar da za su bi gurin nemo wannan abu da suka yi alkawari ko aka ƙulla yarjejeniya. Ba kawai za su zo su yi magana ba ne ba na tsammanin mun rabuka, ba sila, ba dalili, ba hanya. A'a, idan kun san cewa lallai akwai hanya cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki yake sauƙaƙe wa bayinsa na hanyoyin da za su samu arziki, suna da wannan dama, to ku ba su dama su fanshi kansu. Kuma a nan malamai sai suke cewa wannan umarni da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi, wasu malaman sun tafi akan umarni ne na wajabci. Ma'ana matuƙar bawa ya zo ya nemi cewa zai fanshi kansa a gurin ubangidansa, kuma ubangidan nan ya san wannan bawa yana da damar da zai fanshi kansa, to wajibi ne ya ba shi dama. Yayin da kuma wasu malaman suka tafi akan cewa a'a, wannan irshadi ne da istihbab, ma'ana an kwaɗaitar, an so ga ubangida idan bawansa ya zo ya nemi ya fanshi kansa to ya ba shi dama. Ba amri ba ne ba na tahattum, amri ne na istihbab. Ma amara bihi shari'u amran la ala sabilil hatmi wal ilzam, abin da mai shar'antawa wato Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta, amma ba a yanayi na cewa dole ne a yi shi ba. Da haka Wasu sai suka tafi akan cewa istihbab ne, ma'ana an so ne ka yi idan sun yi yunƙuri sun nema da cewa suna so su fanshi kansu. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, in alimtum fihim khaira, wasu malaman suka ce in alimtum fihim amana, idan kun san masu amana ne, za su cika wannan alkawari da suka alkawaranta muku, ba za su gudu ba, ba za su yi muku rashin biyan kuɗin nan akan lokaci ba, za su yi kaza ba, za su je su yi sata su zo su biya ku ba. In alimtum fihim khaira. Wasu suka ce in alimtum fihim sidqa, idan kun san akwai gaskiya a cikin lamarinsu. Wasu suka ce in alimtum fihim mala, idan kun san cewa suna da kuɗi, wannan khair ɗin ma'ana kuɗi. Wasu suka ce a'a, ba kuɗi ba, hanyar da za su samu kuɗin. Duka idan muka kalli wannan za mu ga cewa me ba abubuwa ba ne ba da suke cin karo da juna ta fuskar wannan zai ture wannan. Alkhairin dai shine ya zamanto suna da dama, kuma in sun ɗau alkawarin za su cika, kuma suna da hanyar da za su je su yi wannan ƙoƙari na cewa su nemo abin da za su fanshi kansu, wanda wannan shine sharaɗin. Idan har ba a samu wannan a tare da su, ma'ana babu saran cewa za su iya biya, to bai kamata ma a ce wai ana tunanin ubangidan nan zai ɗauki wannan mukataba ko zai ɗauki wannan dama ya ce su je su nemo su ka tunda ya san babu hanyar da za su samu. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Ku iyayen gidan nan, ku ba su daga dukiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku. Ma'ana kar ku yi musu rowa ko ku yi musu mugunta ko ku yi musu ƙyashi sanda kuka zo kuka ƙulla wannan yarjejeniya da su, sai ku rage ba su abin da kuke ba su na alkhairi saboda kuna ƙyashin kar su tara kuɗin nan da nan su zo su fanshi kansu. Ku ba su daga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku. Kar ku matsanta musu, kar ku muzanta musu, kar ku ɗora musu adadin kuɗin da sai sun wahala da ƙyar sannan su samu su ba ku. Ku taimaka musu akan hanyar fansan kan nasu. Wannan kuma me ibada ce a gare ku, domin bin umarni ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma a nan malamai da dama suka ce wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ba wai kawai ana magana akan waɗannan iyayen gidan ba ne ba kaɗai, ana magana akan muminai ne baki ɗaya, da cewa su bayar daga abin da Allah ya hore musu ga waɗannan bayi don su taimake su akan su fanshi kansu. Shi sa cikin hikimar Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su a cikin me sinfi na masu karɓar zakka, waɗanda suke da haƙƙi a ba su zakka in an fitar. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله. وفي الرقاب da bayi, bayin nan suna a matsayin cikakkun bayi ne ko masu yunƙurin fansar kansu ne. Don haka sai ya zamanto ya fi dacewa da cewa malaman da suka tafi akan cewa duka muminai ake nufi, na cewa su ba waɗannan bayi daga abin da Allah ya hore musu, magana su za ta fi gamewa domin za ta shafi dukkanin muminai baki ɗaya, kuma alkhairin da za a ba wannan bayi zai zamanto ya yawaita. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa wala tukrihu fatayatikum ala albigha'i in aradna tahassuna. Kada ku tilasta ma wa kuyangunku, bayinku mata da kuke da su, kar ku tilasta musu aikata alfasha, kada ku tilasta musu yin karuwanci saboda wani abu da kuke so su je su samu na mata'ul hayatid duniya, kuɗi da za su samu sakamakon wannan alfasha da za su je su aikata, kar ku tilasta musu. A nan malamai suka ce ba fa wai ana magana akan cewa idan sun yi dan raɗin kansu ku bar su su je su yi ba ne. A'a, Allah ya kawo cewa kada a tilasta musu ne ta yanda munin ya fi yawa idan ya zamanto ba dan karan kanta ta je ta yi ba, tilasta mata aka yi, musamman idan ta kasance mumina ce, ma'ana ta kyamaci abin, ba ta so ta yi, amma ubangidanta sai ya tilasta mata ya ce sai ta je ta yi saboda kuɗi da zai samu a je a ta samo ta kawo mishi, yana ganin kamar wata hanya ce ta wata samun income ɗinsa da zai ƙaru na cewa ya tura ta ta je ta yi wannan abu. Kuma wannan yana daga cikin ɗabi'u da wasu suke aikatawa a lokacin jahiliya. Mutum yana da baiwarsa sai ya tura ta, sai ta je ta riƙa aikata laifi na zina ko alfasha, tana samo kuɗi tana kawo. Yayin da musulunci ya zo sai ya hani da wannan aiki za a ce. Kuma malamai da dama na tafsiri sun ce Dalilin saukar wannan na wannan wala tukrihu fatayatikum ala albigha'i, an saukar da ita ne akan sha'anin Abdullahi bin Ubay bin Salul, ra'sul munafiqin a Madina, saboda ya kasance yana riƙar bayi kuma yana tilasta musu aikata alfasha, saboda ko dai su je su samo kuɗi su kawo mai, ko kuma ya riƙa tura su gurin mutane waɗanda ya san mutane ne masu matsayi, masu daraja, sai idan sun haifa musu ‘ya'ya, ma'ana sun samo juna biyu sakamakon wannan alfasha, masu waɗannan ‘ya'yan ba za su zuba ido su ƙyale ‘ya'yansu su rayu a rayuwa ta bauta ba, za su karɓi ‘ya'yansu. Don haka za su yi mai fanshe su ne, za su ɗauki ‘ya'yan. Don haka shi duk yana ganin me hanya ce ta samun kuɗi, ko kuma in ma ba a fanshi ‘ya'yan ba, to su ma ‘ya'yan za su zamanto ƙarin bayi ne gare sa, domin me? Wa walidin wa ma walada, ga uwar baiwa, to ita ma bata zamo ‘ya ba, ballantana abin da ta haifa ya zamo ɗa, tun da ubansa bai yadda ya riƙe shi a matsayin ɗa ba. Da haka sai suke cewa wannan shine dalili da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan aya ko wannan maqta na wannan ɓangare na aya. Hadithi ya zo daga Jabir bin Abdullah radiyallahu an, wanda Imam Muslim ya fitar da shi, inda yake cewa Abdullahi bin Ubay bin Salul ya kasance yana da baiwa wadda ake ce mata Musaika. Ya sanya ta ko ya tirsasa ta akan cewa lallai ta riƙa aikata laifi na alfasha, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wala tukrihu fatayatikum ala albigha'i in aradna tahassuna, har zuwa ƙarshen aya. Kazalika akwai riwaya ta Abdullahi bin Abbas inda yake cewa Jabir bin Abdullahi bin Ubay bin Salul yana da baiwa wadda yake tirsasa ta tana aikata zina, bayan da kafin zuwan musulunci tana aikatawa, amma bayan zuwan musulunci da ta karɓi musulunci sai ta ƙyamaci wannan aiki da ta kasance tana aikatawa, wanda har da a lokacin kafin zuwan musulunci ta kasance tana da 'ya'ya ta wannan hanya. To wata rana sai ya lura da cewa ta daina aikata wannan abun, bayan da yana ganin jari ce a gurinsa har tana tara mai 'ya'ya. Sai yake ce mata, me isa ba za ta aikata ba? Malaki la taznin? Qalat wallahi la azni, wallahi ba zan aikata ba. Sai yadda ke ta yake mata duka akan wannan kin aikata zinan da ta yi, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan aya. Kazalika akwai riwaya da ta zo daga Imam Zuhri yake cewa wani mutum daga cikin shugabannin Qurayshawa usira yawma Badrin, an kama shi cikin ribatattun yaƙi ranar yaƙin Badar. Nana yana cikin mutanen Makka waɗanda suke mushrikai da aka yi yaƙin Badar, suna cikin wanda aka ɗauka a matsayin bayi. Don haka wannan mutum ya kasance a cikin fursunonin yaƙi waɗanda suke a garin Madina. Shi kuma Abdullahi bin Ubay yana da baiwarsa wadda take sunanta Mu'adha. To shi wannan Baƙuraishi ya kasance a ɗaure cikin fursunonin yaƙi, sannan ga baiwa, sai ya kwaɗaitu akan wannan baiwa da yake gani ta Abdullahi bin Ubay bin Salul, ita kuma musulma ce. Sai ta ƙyamaci wannan abu saboda ta san cewa mai musulunci ya yi hani da wannan abun. Shi kuma Abdullahi bin Ubay sai yake dukanta, yake tirsasa ta akan cewa lallai sai ta je, saboda yana fatan ga wani tsatso zai samu mai daraja, ma'ana Baƙuraishe zai tara da ita, har yana ganin in an samu juna biyu shikenan shi kakashi ta yanke saƙa, ya ƙara samun wani abu ko wata dama mai daraja. Don haka sai yake ganin idan ta samu juna biyu da shi shikenan za a zo wata rana a nemi fansar wannan ɗan. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan aya. Ma'ana dai riwayoyi sun zo daban-daban daban akan waƙa'i, wasu an ambaci sunan matan, wasu ba ambata ba, duka dai waɗanda suke da alaƙa da Abdullahi bin Ubay bin Salul akan wannan mummunan aiki wanda yake aikatawa. Don haka tilasta wa baiwa akan cewa ta je ta aikata wannan laifi, laifi ne mai girman gaske bayan asalin laifin da za a je a aikata. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce in aradna tahassuna, idan sun so kamewa. Kamar yadda na faɗa ɗazu, ba wai yana nufin cewa idan dan karan kansu suka je suka yi basi laifi ba, sai dai mai laifin zai yi muni idan ubangida ya amfani da ƙarfin fawarsa gurin tirsasa ta bayan cewa ba ta da niyya. Saboda me? Litabtagu aradal hayatid dunya, saboda kuna neman Wata mafita, wani abu na mata'al hayatud duniya, wani kyale-kyale na abin da ya shafi duniya, ko dai kuɗin da za a biya, ko sadakin da za a ɗauka a basu, ma'ana madadi da za a basu na wannan alfasha da aka aikata da su, ko 'ya'ya da za su wannan, dukka dai wannan yana cikin mata'ul hayatud duniya da ubangida zai iya kwaɗaituwa da shi wurin tursasa baiwarsa. Sai Allah maɗaukakin sarki ya nuna wa man yukrihunna fa inna Allah min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. To fa ku sani cewa duk wanda ya tirsasa su, duk wanda ya sanya su suka yi ta ƙarfi, ba su da yanda za su yi, ba su da mafita, an sa su ta tilas, to Allah maɗaukakin sarki bayan wannan tilastawa da aka yi musu, ghafurur rahim ne, zai gafarta musu. Ma'ana bayan da suka iya, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zukatansu cike suke da kyaman abun, amma ba su da yanda za su yi, sun yi iya ƙoƙarinsu akan cewa su kare kansu, su fitar da kansu daga wannan abu da aka ji tura su su je su yi, amma abin ya gagare su, to Allah maɗaukakin sarki mai gafara ne, sannan kuma mai rahama ne akan abin da aka tursasa su akan shi. Kamar yadda hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna, rufi'a an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alai. Manzon Allah ya ce an ɗauke wa al'ummata abinda suka aikata bisa kuskure da bisa mantuwa da kuma abin da aka tursasa su akan shi. Amma duk da haka, wannan ba yana nuna cewa ubangidan kullum zai kasance a cikin laifi ba. Idan bayan wannan al'amari ya faru ya tuba, ya nemi Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi akan laifin da ya aikata, to sai Allah maɗaukakin sarki zai yafe mishi. Don haka fa inna Allah min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim zai iya zamantowa ikrahihinna da cewa su an tursasa su akan laifin, don haka Allah zai gafarta musu. Sannan kuma zai iya kasancewa su iyayen gidan Allah zai gafarta musu bayan sun tursasa waɗannan idan sun zo sun nemi gafarar Allah maɗaukakin sarki. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa walaƙad anzalna ilaikum ayatin mubayyinat, haƙiƙa mun saukar muku da ayoyi waɗanda suke bayyanannu, wanda suke tar a fili, wanda idan ba a manta ba tun a farkon sura mun faɗi yadda Allah maɗaukakin sarki ya maimaita wannan lafazi na cewa ya saukar ma da bayinsa ayoyi bayyanannu a wurare daban-daban a cikin wannan sura har wurare bakwai. Kowanne Allah yana ƙara jaddadawa don mu fahimta cewa duk abin da Allah ya saukar na hukunce-hukuncensa a bayyane yake a cikin wannan sura. Duk abin da Allah ya ambata na halittunsa, ayoyi waɗanda suke tabbatar da samuwarsa a bayyane suke, ma'ana abubuwa ne wadihatun bayyinatun, babu wani hazo-hazo a cikinsu ko kuma ruɗewa da mutum zai iya ɗaukan cewa a matsayin dalili ne da ba zai gane hukuncin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar ba. Wa mathalan min alladhina khalaw min qablikum, kuma Allah ya saukar muku da misalai na al'ummu waɗanda suka gabata kafin ku, waɗanda sun shuɗe kafin lokacinku. Allah ya ba ku labaransu akan abubuwa daban-daban na rayuwa, abubuwa da za su zamanto muku wa'azi, domin ya ce wa maw'izatan lil muttaqin, da wa'azantarwa ga bayinsa waɗanda suke kiyaye dokokin Allah. Alƙur'ani cike yake da misalai na abubuwan da suka faru akan al'ummu waɗanda suke kafin mu, na alkhairi ko na akasin shi, waɗanda suka yi riko da hanyar Allah, suka yi riko da hanya ta gaskiya. Allah ya nuna mana ƙarshen su, me suka samu na kyakkyawan sakamako, kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan makoma, kyakkyawan ambato, ababen muga misali nagartattu. Allah ya ba mu labari daban-daban na mutane waɗanda suka saba mishi, suka ƙi yin imani da shi, suka kauce wa umarninsa da dokokinsa, na irin yadda rayuwarsu ta munana, ƙarshen su ya munana, kuma ranar gobe kiyama za su tashi akan mummunar turba da samun mummunan sakamako. Da haka wa mathalan min alladhina khalaw min qablikum yana shiga kowane fanni na irin misalan da Allah madaukakin sarki ya buga mana a cikin Alƙur'ani. A nan da Allah madaukakin sarki ya ba mu labari na abin da ya faru da Nana Aisha radiyallahu anha, sannan ya kausasa lafazi akan jifan muminai. To fa mu sani ba yanzu aka fara ba, ba akan Nana Aisha aka fara jifa ba, an yi akan Maryamul Azra as-Siddiqa Ummu Isa alaiha salam. Ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. An fara jifan Nana Maryam kafin me? Kafin Nana Aisha. Sannan an jefi annabin Allah Yusuf alaihi salam lokacin da matar ubangidansa ta neme sa, ta yi yunƙurin ta aikata alfasha da shi, ya ƙi. Ta ce?
Ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yustana aw azabun alim. Kai tsaye hatta yanke mai hukunci ma yayi, kawai magana take so a zo a zartan mai ya aikata, ba neman kafa shaidu take ko wani abu ba, kawai ta tabbatar da yayi, a zo a yi mishi hukunci akan abin da yi. Duka wannan misalai ne da suke nuna mana ba yanzu ko ba akan Nana Aisha radiyallahu anha aka fara haka ba. Shi sa Allah ya ce wa mathalan minal ladhina khalaw. A dunkule kuma waɗanda suka aikata munanan ayyuka, Allah ya nuna mana fa kullan akhadna bi dhanbi faminhum man arsalna alayhi hasiban wa minhum man akhadathu as-sayhatu wa minhum man khasafna bihi al-ardha wa minhum man aghraqna. Ukubobi daban-daban da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mawa bayinsa waɗanda suka kangare akan umarnin da ya musu da shari'ar da ya saukar da ita da abubuwan da ya hane su suka ƙi su hannu suka aikata, da abin da ya musu umarni suka ƙi su aikata. Allah ya gaya mana yanda mi daban-daban aka yi musu azaba kala-kala. Faja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin. Allah sai ya ce sai aka sanya su suka zamanto magabata, sai dai a ba da labarin su, amma fa me ababan buga misali ga waɗanda za su zo bayan su. Da haka dukkan mun nan da Allah Maɗaukakin sarki yake ba da waɗannan labarai a cikin Alƙur'ani saboda me? Mu ɗauki izina ne, mu wa'azantu, wa mau'izatan, domin ya kasance abin da zai ja hankalinmu, ya fahimtar da mu abin da yake na gaskiya, ya zamanto mana abin razani da ahir da kul, domin mu gane cewa kafin mu ga waɗansu sun aikata kaza, Allah Maɗaukakin sarki ya yanke musu hukunci kaza. Ya'izukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Allah har kullum yana samar da wa'azi a cikin Alƙur'ani domin ya zamanto mai tunatarwa ga bayinsa waɗanda suke muminai, kar su aikata irin waɗannan laifuka da waɗanda suka gabace su suka aikata, saboda kar ya samar musu da sakamako waɗanda aka samar wa irin waɗanda suka gabace su. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya rufe wannan rukuni na ayoyi: ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. Domin wa'azi na haƙiƙa, wa'azi yana samun tasiri ne a cikin zuciyar wanda yake yana kwaɗayin rahamar Allah, yana tsoron Allah, yana fatan samun rahamarsa, kuma yana kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Na'am, malama.
الله نور السماوات والأرض، كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
Allahu nuru samawati wal ard. Allah Maɗaukakin sarki shine hasken sammai da gassai ga baki ɗaya. Ma'ana duk wani haske da za a samu a sama ko a ƙasa, to yana samuwa ne daga hasken Allah Maɗaukakin sarki. Allahu nuru samawati wal ard, ay munawwiru samawati wal ard. Allah shine yake haskaka sammai da ƙasai ga baki ɗaya. Kuma wannan yana da dalilai daban-daban a cikin Alƙur'ani da Sunna da suke ƙara tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki shine yake da gabarar yin wannan aiki. Duk wani haske da za a samu a cikin rayuwa a ko'ina ne, lungu da saƙo, to Allah Maɗaukakin sarki shine mai samar da wannan haske. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma. Hadisi ya inganta wanda Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafinsa daga hanya ta Abdullahi bin Shaqiq, inda yake cewa Ya ce da Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu an yake cewa da na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da na tambaye shi. Ma'ana irin yanda yanzu muke kwaɗaituwa da jin cewa da za mu ga manzon Allah, ina ma za mu gan shi a idanunmu, ina ma za mu yi magana da shi, mu faɗa ya ba mu amsa, mu tambaya ya ba mu bayani. To ashe ba wai yanzu aka fara ba, tun waɗanda suka rayu da sahabbansa ma sun kwaɗaitu akan cewa me ina ma za su gan shi. Da haka Abdullahi sai yake cewa da Abi Dharr al-Ghifari, ina ma na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da na tambaye shi. Sai Abi Dharr ya ce mishi, me zaka tambaye shi? Sai yake cewa kuntu as'aluhu hal ra'aita rabbak, zan tambaye shi ne in ce shin ka ga mahaliccinka, ka ga Ubangijinka? Sai Abi Dharr yake cewa qad sa'altu, ma'ana na riga ka yin wannan tambaya, ni na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faqala ra'aitu Nura, na ga haske. Da haka me wannan hadisi yana ƙara tabbatar da cewa me Allahu nuru samawati wal ard. Kazalika akwai hadisi wanda ya inganta daga Abdullahi bin Abbas wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya tashi zai yi tsayuwar dare yakan yi addu'a kamar haka: Allahumma lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihin, walakal hamdu laka mulku samawati wal ardi wa man fihin, walakal hamdu anta nuru samawati wal ardi wa man fihin, walakal hamdu anta nuru samawati wal ardi wa man fihin, walakal hamdu anta maliku samawati wal ardi wa man fihin. Irin wannan riwayar da ma lafuzza waɗanda suke sun ɗan sha bamban da wannan ta fuskar kawo wannan a farko kawo wancan a ƙarshe suna nan daban-daban a cikin hadisai ingatattu wanda aka karɓo daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, inda yake hakaito cewa manzo Allah yana yin yabo da kirari ga Allah madaukakin sarki. Ya Allah, yabo da kirari sun tabbata gare ka kai kaɗai, kai ne tsayayye da zatinka ga sammai da ƙasai da waɗanda suke cikinsu, kuma yabo da kirari sun tabbata a gare ka kai kaɗai, kai ne hasken sammai da ƙasai da waɗanda suke cikinsu. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fi mu fahimta, ya fi mu sanin waye Allah, ya yabi Allah da cewa me huwa nuru samawati wal ardi wa man fihin. Kazalika akwai hadisi da Imam Muslim ya fitar da shi daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, inda yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a cikin su yake faɗin wasu kalmomi guda biyar. Kalmomin su ne ya ce lallai Allah baya barci kuma bai dace da shi yayi barci ba. Inna Allah la yanam wa la yanbaghi lahu an yanam. Allah baya bacci kuma bai dace da shi ba, domin shi alqayyumu ne, da haka bai dace a gare shi yayi bacci ba. Yakhfidu alqista wa yakhfidu alqista wa yarfa'uhu. Allah madaukakin sarki yana yin ƙasa da ma'aunin adalci kuma yana yin sama da shi. Yurfa'u ilaihi amalul laili qabla amalin nahar wa amalin nahar qabla amalin layl. Ana kai masa can sama aikin dare kafin na rana da kuma aikin rana kafin dare, kafin ayyukan dare. Sai kuma cewa hijabuhun nur, hijabinsa mayafi, mayafin Allah Maɗaukakin sarki haske ne. Law kashafahu la ahraqat subuhatu wajhihi man taha ilaihi basaru. Da zai kwaranye shi, ma'ana da zai kwaranye wannan mayafi, to da lallai hasken fuskarsa ya ƙona duk abin da ganinsa ya kai gare shi na daga halittarsa. Da haka waɗannan athar da ma ire-irensu waɗanda suke masu yawa suna tabbatar da cewa me Allah Maɗaukakin sarki shine yake da haske, kuma haskensa ne yake haskaka gabaki ɗaya sammai da ƙasai. Da haka a nan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allahu nuru samawati wal ard, Allah Maɗaukakin sarki shine yake haskaka sammai da ƙasai baki ɗaya. Ya rage wata matsala da malamai suke kawowa a daidai wannan faɗi na Allah Maɗaukakin sarki, shin kenan zai zamanto annuru sunan Allah Maɗaukakin sarki ne ko ya abin yake? Allah ya sani duk littattafai na malamai masu tafsiri da na bibiya babu wani dalili da yake tabbatar da cewa annur suna ne na Allah Maɗaukakin sarki, sai dai zahirin wannan aya da waɗannan hadisai da muka kawo da ma ire-irensu masu yawa ya nuna cewa faɗin mai faɗi Allahu nuru samawati wal ard suna ne daga sunan Allah, kuma aiki ne da Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta da shi kuma ya keɓanta da shi. Domin ga zahirin aya ya nuna, kuma hadisin da muka ambata ɗazu, Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi wa man fihin, ya nuna cewa me? Allah maɗaukakin sarki wannan sifarsa ce, aikinsa ne. Da haka ba za ka ce annuru sunan Allah ba, sai dai me? Allahu nuru samawati wal ard. Allah maɗaukakin sarki shine haske kuma mai haskaka sammai da ƙasai baki ɗaya. Da haka akan faɗin Allahu nuru samawati wal ard, malamai na tafsiri sun kawo maganganu waɗanda suke guda biyu, wanda a zahiri ba za a ce suna cin karo da juna ba, sai dai me? Su ƙarfafi juna. Suka ce ko dai Allahu munawwiru samawati wal ard, Allah maɗaukakin sarki shine mai haskaka sammai da ƙaske da ƙasai, da haka da haskensa ne duk wani abu da zai haskaka a sama ko a ƙasa to daga Allah maɗaukakin sarki yake, kuma daga hasken Allah maɗaukakin sarki yake. Yayin da malamai na biyu suka tafi da cewa Allahu hadi ahli samawati wal ard, Allah shine mai shiryar da ahalin sammai da ahalin ƙasai baki ɗaya, shiriya a hannunsa take, domin duk wata shiriya tana a cikin hasken Allah maɗaukakin sarki ne. Kamar yadda duk wani haske da bawa mumini zai samu a rayuwarsa ta duniya yana biyo bayan me? Shiryar da Allah maɗaukakin sarki zai masa. Kuma wannan tafsiri ko a ma'anar wannan aya akan wannan lafazin ko akan wannan ma'anar daga cikin malamai ta sami magoya baya sosai, kamar Imam Ibn Jarir Tabari, kuma sun rawaito ko suna da madogara daga magana daga Abdullahi bin Abbas da Ubay bin Ka'ab da sauran magabata daga cikin sahabbai waɗanda suke masana tafsiri. Da haka dai waɗannan kalmomi na Allahu nuru samawati wal ard, me ake nufi da su? Ma'anar da malaman tafsiri suka tafi akai ba ikhtilafi ba ne wanda yake na tadad, ma'ana na cin karo da juna. Ikhtilafi ne na cewa kowa akwai ɓangaren da ya kalla kuma baya kore dan uwansu. Allah shine mai haskaka rayuwa, shine mai haskaka sammai da rana da wata da taurari da ya aza a ciki. Sannan shine mai haskaka ƙasai da abin da ɗan adam yake ganin kowane irin nau'i ne na haske zai yi riko da shi, ya samu ne sakamakon Allah maɗaukakin sarki ya ba da dama. Kamar yadda shiriya Allah maɗaukakin sarki yana aza haskenta ne a zukatan bayi, kamar yadda ya faɗa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Don haka Allah maɗaukakin sarki sai ya ci gaba da cewa mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, kwatankwacin haskensa nurihi. A nan malamai suka ce damiru nurihi ɗinnan yana komawa ne zuwa ga wa? Shin hasken Allah maɗaukakin sarki ko kuma hasken da ya haskaka sammai da ƙasai ɗin da shi? Wasu malaman suka tafi akan cewa wannan nurihi ɗin tana komawa ne zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar ka ce shiriyar da Allah maɗaukakin sarki zai sanya a zuciyar bawa mumini a kanta ake magana, ma'ana Allah shine mai sanya shiriyar, don haka shiriyar ta wace ce? Ta Allah ce, don haka hasken na Allah maɗaukakin sarki ne, wanda wannan akwai magana mai ƙarfi daga Abdullahi bin Abbas akan haka. Yayin da kuma wasu malaman suka tafi da cewa a nurihi a nan ana nufin hasken shi wannan bawa da aka shiryar ɗin, aka azurta shi da shiryar. Wannan damiri na nurihi yana komawa mai zuwa ga gare shi, domin siyaƙin ayoyin ya fi tafiya da haka. Taƙdirin magana zai zama mathalu nurul mu'minu alladhi fi qalbihi kamishkat, kwatankwacin hasken da yake cikin zuciyar wannan mumini kamar fitila, wadda bayanin ta ko misalin ta zai zo a nan gaba. Amma dai mu gane cewa duka da hasken na farko waɗanda suke ganin hasken Allah maɗaukakin sarki ake magana da ya haskaka zuciyar bawa, da wanda suke cewa hasken da ke cikin zuciyar bawa, duka kamar bacin karo da juna. Ma'ana ana ƙoƙarin a nuna cewa sifa ta Allah maɗaukakin sarki da aikinsa da ya kaɗaita da shi na haskaka ƙirjin bawa da abin da ya saukar na wannan haske ɗin wanda yake wahayinsa, wanda ya saukar ga bayinsa anbiya wal mursalin, ma'ana annabawa da manzanni, to ga misalin wannan hasken. Hasken a karan kansa yana amsa sunan haske, kuma idan ya shiga zuciyar bawa mumini shi ma yana ƙara samun haske akan haske, kamar yadda misalin hakan Allah maɗaukakin sarki zai mana. Da haka Allah maɗaukakin sarki da ya ce mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, wannan haske kamar alkuki ne wanda a cikinsa akwai fitila. Alkuki a yaren Hausa shine kamar wata taga da ake yi, wadda ake yi a irin gidaddaji ko gini na da.
Za a yi ta gata a jikin bango ko a jikin garu, amma ba ta ɓullewa ga waje. An tanade ta ne musamman saboda ajiye fitila da ake yi a cikin wannan guri. A irin gidaddaji na da, ina ga har yanzu ba za a rasa irin wannan a tsofaffin gini. In ka shiga, irin yara na zamani wanda ba su sani ba sai a yi ta mamaki, mota ce na lantarki da sauran abubuwa, amma a wancan lokacin wuri ne da aka samar da shi khisisan saboda ajiye wannan a fitila a ciki. Don haka Allah ya ce kamishkatin fiha misbah, kwatankwacin wannan haske kamar wannan alkuki ne wanda aka ajiye aka sanya fitila a ciki. Da kuma malamai na tafsiri da dama tun da akan su Abdullahi bin Abbas, Mujahid bin Jabr da yawa sun tafi akan wannan fassara. Da haka sai Allah ya ce al-misbahu fi zujaja. Ita wannan fitila ɗin da aka ajiye a cikin wannan alkuki tana a cikin ƙarau ne, tana a cikin kwalba ko gilashi. Ma'ana lagwanin da aka kunna fitila ɗin yana cikin me? Gilashi aka sanya shi, ma'ana ba a bar shi a haka a waje ba. To ita kuma yaya fitila, yaya wannan gilashi ko ƙarau ɗin yake? Sai Allah ya ce az-zujajatu ka annaha kawkabun durri. Wannan ƙarau ɗin, wannan gilashin yana zamantowa ka annaha kaukabun durri, kai ka ce wani tauraro ne mai ƙyalli da haske, saboda tsananin yadda yake kar, saboda ingancin hasken da yake bayarwa. Garau yake, babu wani datti a jikinsa, babu abin da zai hana wannan hasken fitilar ya naso ya fito daga cikin gilashin nan a gansa. Ma'ana azzujajatu ka annaha kawkabun durri, kamar wani tauraro mai haske. Hasken tauraro kan mu duba tsakanin ƙasai da sammai, amma in tauraro mai haske ya bayyana ya ake ganin sa? To da haka sai Allah ya misalta wannan ƙarau ɗin kamar me? Kaukabun durri, kamar wannan tauraro wanda yake mai ƙyalƙyali, mai walwali, saboda yadda haskensa yake tar. Yuqadu min shajaratin mubarakatin, wannan fitila an kunna ta ne daga wani mai, ma'ana makamashin wannan fitila da aka yi amfani da shi, kamar ki ce yadda ake kunna da a ci balbal, a sanya lagwani a cikin mai a kunna. To wannan man da aka yi amfani da shi shine yuqadu min shajaratin mubaraka. Wannan mai da aka yi amfani da shi domin kunna wannan fitila, wannan lagwani da aka sa a cikin wannan gilashi ko wannan ƙarau, mai ne wanda aka same shi daga wata bishiya wadda take mai albarka, mubarakatin zaitunatin, ma'ana bishiya wadda take ta zaitun. Duba da daraja da ƙimar da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin man zaitun, sai Allah ya buga mana misali da shi don abin ya ƙara fito mana tar fili, mu gane irin ingancin da wannan hasken da wannan fitila za ta bayar. Dukkanin wani musulmi ya san irin fa'ida da alkhairai da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin man zaitun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kira da cewa kulu zaita waddahinu bihi fa innahu min shajaratin mubaraka. Hadisi ne ingantacce da Imam Nasiruddin Al-Albani ya fitar da shi. Ku ci daga zaitin zaitun, ku yi amfani da shi a cikin girkin ku, a cikin al'amuranku, sannan ku shafa shi a jikinku domin me? Fa innahu min shajaratin mubaraka, domin tabbas yana daga bishiya ne wadda take mai albarka. Da haka yuqadu min shajaratin mubaraka, wannan mai an same shi daga wannan bishiya wadda take mai albarka, wato bishiyar zaitun. To ya rage da ba fa kowane irin zaitun ba ma, ba kowace irin bishiya ba, la sharqiyatin wala gharbiyya. Wannan nau'i na bishiya ba ta kasance a ɓangaren gabashi ba, ba kuma ta kasance a ɓangaren yammaci ba, tana a tsaka-tsakiya. Ma'ana tana yanayin da idan rana ta hudo daga gabas za ta zamanto me? Tana samun rabanta gwargwado na abin da take buƙata na rana, sinadaran da wannan bishiya take buƙata domin a samu abin da ake so daga gare ta, to yana tahowa me? Daga wannan rana. Idan ya fito ba abin da zai kare ta da shi. Kamar yadda idan ta taho faɗuwa ta tafi yamma, za ta ci gaba da samun wannan sinadarai suna ƙara ƙarfafa ta domin a samu abin da ake buƙata. Ibn Jarir rahmatullahi alaihi da ya zo bayanin nan ya sako bayanai masu yawa gurin fitar da ma'anar la sharqiyyatin wala gharbiyya, waɗanda a ƙarshe shi da kansa ya ce wa aulal aqwal, mafi dacewa ko mafi zamantowa daidai a cikin waɗannan maganganu shine cewa wannan bishiya la sharqiyyatin wala gharbiyatin, ta yanda idan rana ta fito za ta same ta, idan kuma ta tashi tafiya za ta same ta, saboda me? Ta samu abin da ake buƙata na daga sinadarai. Ibn Kathir rahmatullahi alai Shi ma ya yi bayani kwatankwacin wannan, ya ce ba a sanya ta a cikin garu daga ɓangaren gabas ba ko daga ɓangaren yamma, ta yadda wannan katanga za ta zamanto mata kariya akan samun sinadaran da rana ta fito da su ko take a jikinsu da Allah ya aza cikin hikimarsa. Da haka tana a tsakiyar gona ne, tana a tsakiyar falali, yadda duk da inda rana ta taho to za ta samu wannan amfani da ake buƙata, zai taɓa ta tun daga fitowar rana har zuwa faɗuwarta. Da haka sai ta zamanto ta samu wadataccen hasken da take buƙata. Yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Wannan mai da za a samu daga cikin wannan itaciya, sai ka gan shi yana ƙyalli shi shi kaɗai, kai ka ce zai zama wa karan kansa makamashin kunna kansa, saboda yanda man yake da inganci. Sai ya zamanto ana ganin kamar zai tashi wuta ma shi shi kaɗai, ba sai an sa mishi wuta ko an mai makamashi ba, shi karan kansa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce nurun ala nur, haske akan haske. Ma'ana ga lagwani a cikin mai, man nan ba kowane irin mai ba, man bishiya wadda take mai albarka, bishiya mai albarka wadda ta samu wani reno na musamman na cewa ta samu abin da take buƙata na rana, kuma gasa a cikin kayan ƙarau, kayan ƙarau ɗin ma wanda yake ya fitatar mai ƙyalli kamar tauraro. Ya kuke ganin hasken? Shi sa Allah ya ce nurun ala nur, haske akan haske. Yahdillahu li nurihi man yasha. Allah Maɗaukakin sarki shi yake shiryar da haskensa ga wanda ya ga dama, ya bayar da shi ga wanda ya ga dama. Kuma Allah yana buga misali, wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas. Allah yana buga misalai cikin Alƙur'ani domin mutane su gane, su faɗa ku su amfana, domin duk abin da aka ba da misali to so ake me a kusanto maka da ma'anar abin fili. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah mai ilimi ne kuma masani ne akan komai, ta yanda duk abin da kaga Allah Maɗaukakin sarki ya buga maka misali da shi, to ka yadda ka ɗauka cewa wannan misali haka yake, kuma ka halarto ma'anarsa domin gane hakikanin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da kai. Me Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da wannan misali bisa abin da maganganun malamai tafsiri suka tafi akan shi, shine abin da za mu tashi akan shi idan Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai ya ara mana rai da lafiya zuwa ganin gobe. Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada, ya sa mu amfana. Wanda kuma na yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mun ya kuma nusar da mu wannan kuskure. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.